قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi girma fiye da duk abin da mutane suke zato. Saboda haka ya saukar da wannan aya a kansa, bayan dai ya nuna mana cewa shi yana nan cikin duk abin da za mu yi shi, abin a ɓoye ne ko a bayyane ne, ba wani abu da zai ɓuya gare shi a Ubangiji maɗaukakin sarki, kamar da ya faɗa a ayan da ta wuce, inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, wato yana nan tare da mutum. Salati ga annabi wani abu ne wanda yana da muhimmanci na musamman, wato kalmomi ne ana faɗin su saboda yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda bin abin da shi annabi ya yi masa na yabo. Shine Allah ya saukar da wannan aya, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah da mala'ikunsa suna wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, wato yabo. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi mishi salati kuma, wato ku yi mishi salati kuma ku yi mishi taslimi. Shine a nan sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa, ya manzon Allah, qad alimna salama alayka fa kaifa nusalli alayka? Gaisuwa dai mun santa, mu ce assalamu alayka ya rasulullah, amma ya za mu yi maka sallah? Sallah dai wadda mun santa ita ce mai ruku'u da sujada da takabbarorin sauransu wanda ake wa Allah, ba a yi wa wani. Munafukai kuwa lokacin da ayan nan ta sauka suka ce, to kun gani ko, gashi wannan yana ce a yi tauhidi, a yi tauhidi, amma gashi da ya ga ya samu karbuwa wurin mutane sai ya fara sa shi wani abu da ba wai mutane ne su yi mishi ibada ba, har Allah ma da mala'ikunsa suna masa ibada. Saboda wannan zaka gane mutum ba zai kuɓuta, ba zai kubuce masharrin mutane ba. Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To can gabanin annabi a zamanin da, Abdullahi ibn Abbas ya bayyana mana akwai waɗanda sun tambayi Annabi Musa irin wannan tambaya, suka ce masa, Abdullahi ibn Abbas yana ce Banu Isra'ila suka ce wa Musa, shin Ubangijinka yana sallah, wato yana sallah? Fana sun tambaye shi yana sallah, ya ce to kafin ya ba da amsa, Ubangiji ya kira shi ya ce, ya Musa, sa'aluka hal yusalli rabbuk? Fa qul na'am, innama usalli ana wa mala'ikati ala anbiya'i wa rusuli. Shin Ubangijinka yana yabo, yana yaba wani? Yace eh, ka gaya musu ya Musa, ina yabon annabawa na da manzannina. Saboda haka salatin nan asali ta hakikaninta yabo ne.
Kalmomi ne waɗanda sun ƙunshi yabo ake wa abin nan, ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Salati ga Annabi ta zo guda, wato an ruwaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai wato wajen 42. 40 duka daga sahaban Annabi ne, biyu ne daga tabi'ai. Kuma ta zo sigogi iri-iri, ba wai kamar wani in an tambaye shi salatul Ibrahimiyya. As-salatul Ibrahimiyya ɗaya daga cikin su. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, akwai Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad an-nabi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad, Allahumma tahannan ala Muhammad. Suna nan da yawa sigogi wanda suka zo daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda kowanne ɗaya in ka yi ta da ka'idar da saƙo kuma ka yi daidai, ka bi Ubangiji maɗaukakin sarki. Sai na Abdullahi bin Mas'ud yana bayyana mana kan wannan abin da nake kai. Yace atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa nahnu fi majlisi, fi majlis Sa'ad, wato suna gidan Sayyidina Sa'ad bin Ubada. Yace manzo Allah ya zo mana muna gidan Sayyidina Sa'ad bin Ubada muna zaune, duka muhajirin da ansar duk muna zaune, shi Sa'ad bin Ubada ansari ne. Sai Bishir ibn Sa'ad ya ce masa ya manzo Allah, Bashir ne, Bashir bin Sa'ad ya ce masa ya manzo Allah, ya ce masa amarana Allah an nusalli alayka ya Rasulullah, Allah ya umurce mu mu yi maka salati ya manzo Allah. Fa kaifa nusalli alayka, ya za mu yi maka sallah? Mu dai sallah wanda mun santa ne a tsaya a karanta Qur'ani, ayi sujada, ayi ruku, ayi sujada. Fa sakata Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya shiru bai ba da amsa ba. قال حتى تمنينا أنه لم يسأله, har muka gammaci gwammaci bai tambaye shi ba. Me yasa ma ya tambaye shi ya jawo mana wannan abin da za a faɗa ba a sani ba. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai annabi ya ce masa abin da za ku faɗa ɗin, wato lokacin Allah ya mishi wahayi ya fahimtar da shi abin da za a faɗa, ya ce masa qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Ba ya ce muku sallu alaihi ba, to ku bayar da abun wurinsa, shi ya yi mini salati, domin to ba za ku iya ku yi ta ba, to ku nemi Allah ya yi ta. Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu kama qad alimtu sallama kuwa kamar yadda kun sani. Wato wannan dai assalamu alaikum shine abin da za ku yi, assalamu alayka ya rasulullah shine abin da za ku faɗa. To a nan bisa gaskiya wato an gane ne wato Allah shine yana salati. To a nan ya ce ala Ibrahim, bai ambaci Ibrahim ba. To ya Laraba suna faɗin al wani suna nufin wato wani din, sai a ce al Abubakar ana nufin Abubakar kansa, ana ce al Umar ana nufin Umar. Har wannan al'ada a nan mu Arab na Borno na wani Arab na Najeriya ba sa faɗin haka, amma Chadi har yanzu yana ce al fulan ilbe, wato ana tambaye ana nufin wato dangi fulan suna nan, ana nufin fulan kansa yana nan, sai a ce eh yana nan, sai fito ga jama'a. Don kalma ce na harshen Larabci. Annabi da ya ce wa ali Ibrahim yana nufin wa salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kamar yadda dai salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Har wa yau dai muna ci gaba da wannan mas'ala na salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zama farilla, wajiba ce, wajibi ne mutum ya yi salati ga Annabi sau ɗaya a rayuwarsa. Wato wannan ita ce wajiba. Mustahabbi kuma sunna kuwa ka yi ta ba iyaka a tsawon ranka, za ka yi salati ga Annabi cikin duk harkokinka in sau ɗaya ɗin ka yi ta. To a nan wata matsala kuma za ta taso mana. Ai a tashahhud na ƙarshe, tahiya na ƙarshe, an ce wajibi ne a cika ta da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ta yaya ta zama farilla sau ɗaya a nan kuma an ce tana nan wajibi ne a cikin sallah? To wasu limamai sun yarda da wannan kamar Shafi'i, wasu limamai ba su yarda ba akan wannan kamar wasu Malikiya. Amma duk da haka shi Qadi Iyad ya bayyana a cikin Shifa duk abin da ya shafi wannan matsala. Saboda haka mu ma Malikiya muna yin tashahhud a cikin tashahhud wato na ƙarshe.
A cikin kuma hadisan da suka zo game da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a hadisin nan wato na Sayyidina Ali, wanda a ciki ne aka ɗebo salatul fati ɗin da ana ta rigima kanta, to a cikin shi ne aka ciro ta. Ibn Kasir ya ruwaito shi a cikin tafsirin shi daga hanyar Sa'id ibn Mansur da Zaid ibn Hubab wa Yazid ibn, wato ibn Harun. Ukunsu sun ce sun karɓi wajen Nuh ibn Qais, yana ce haddathana Salam al-Kindi, yana ce Sayyidina Ali anna Aliyan radiyallahu anhu, Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana koya musu salati ga nan, kana yu'allimu an-nasa hadha du'a, wanda ya ƙunshi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana koya musu, yana ce Allahumma ya da'iyal mad'uwat wa bari al-masmukat wa jabbar al-qulubi ala fitratiha shaqiyiha wa sa'idiha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa ra'fata tahannunika على محمد عبدك ورسولك الخاتم لما سبق والفاتح لما أغلق والمعلن الحق بالحق والدامغ جيشات الأباطيل كما حمل فاطلع بأمرك لطاعتك مستوفزا في مرضاتك غير نكر في قدم ولا واهن في عزم، داعيا بوحيك حافظا لعهدك ماضيا على نفاذ أمرك حتى أورى قبسا لقابس آلاء الله تصل بأهله أسبابه به هديت القلوب بعد خوضات الفتن والإثم، وأقام موضحات الأعلام ومنيرات الإسلام ونائرات الأحكام. Ita salati doguwa ce, har ya ce Allahumma afsih lahu mufsihatin fi adlika wa ajri mudha'afat alkhair min fadlika muhanna'atin bina'a muhanni'atin lahu ghayra muqaddiratin. Zai da ƙarshe wannan hadisi. Wannan hadisi wanda ya rawaito shi cikin sahaba, wato cikin malaman hadisi suna da yawa, sai na Abu Nu'aym shi ma ya rawaito shi a cikin wato Ali Sa'id bin Mansur. Suleiman bin Ahmad shi ma ya rawaito, Sayyidina Ahmad shi ma ya rawaito shi a cikin wannan hadisi. Haka nan dai wato Yazid bin Harun shi ma ya ruwaito shi. Masu ruwaito wannan hadisi suna da yawa, kuma a ciki shi Imam Bakri ɗin nan ya takaita shi, ya tsaya akan abu kankani daga cikinsa na salati alfatihi da muke karantawa. Wato mutane da yawa kamar Khalwatiya suna karanta ta, Tijaniya suna karanta ta, abin nan mutanen Naqshbandiya suna karanta ta, su mutanen abin nan mutanen nan Aljushtiya suna karanta ta. To gashi nan dai kowa yana karanta ta a bisa abin da Allah ya sauke masa. Wato duk salati na Annabi daban-daban ɗin da suka zo duk kana iya yin su. Wato shi Abul Hajjaj Al-Mizzi Salam Al-Kindi ya yi maganar wannan salati, yana ce Al-Hafiz Al-Tabarani hada al-athar an Muhammad bin Ali as-Sa'ir an Sa'id bin Mansur haddatha Nuh bin Qais an Salam Al-Kindi kan, wato yana ƙarfafa ne ita wannan batun salati. Sai dai shi Salam Al-Kindi da ya faɗe shi ya ce shi bai san shi ba, amma Bukhari ya san shi, ya ambato shi cikin tarihinsa babba. Saboda haka malamai sun yi amfani da riwayar Bukhari, don shi Bukhari shine wato gonin wannan matsala na hadisi. In an ce hadisi Bukhari ya tabbatar, to a cikin duniya dai babu mai kankarar da shi, shikenan ya zauna. Ba saboda komai ba ne, saboda ya daɗe yana cikin wannan lamari. Yana daga cikin wato nau'o'in salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo: Allahumma ij'al salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin Muhammadin abdika wa rasulik imamil khair wa qa'idil khair wa rasulir rahmati. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ita ma ɗaya daga cikin sigogin waɗanda sun zo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin da su. Haka nan kuma Khabbab ibn al-Arat ya ce, Abu Isra'il shine yake faɗa an Yunus bin Khabbab, yana cewa yayi mana huɗuba a can Farisa: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال: أنبأني من سمع ابن عباس رضي الله عنه يقول هكذا، فقلنا أو قالوا: يا رسول الله، يا رسول الله، علمنا السلام عليك، فكيف الصلاة؟ فقال: فقولوا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارحم محمدا وآل محمد كما رحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Zuwa dai ƙarshen hadisai waɗanda sun zo akan wannan mas'ala na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Kuma wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo yana hawan mimbari, ya taka na farko sai yake amin, ya hau na biyu kuma yake amin, ya hau na uku kuma yake amin, ya hau. Da ya gama hudubarsa ya sauka, sai sahabai suka ce, "Manzo Allah, kai abin da baka taɓa yi ba yau. Kana hawa kan mimbari muna jin kana ce amin amin, da wa kake?" Yace, "Ai Jibril ne ya ce mini ga azumi ya zo, duk mutumin da ya halarci azumi ba gafarta masa ba saboda munanan ayyukansa, to Allah ya nisantar da shi. Kuma ya ce duk mutumin da aka ambace ka bai maka salati ba, Allah ya nisantar da shi. Haka nan mutumin da ya iske iyayensa a watan Ramadan, a lokacin Ramadana, Allah bai gafarta masa saboda biyayyansu ba har watan Ramadana ya fita, to Allah ya nisantar da shi." Shi ne yasa kaji ni ina ce amin amin din ina amana masa. To wannan sunna ko ta tabbata. Saboda haka a yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya ce wato, "Ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayka, fa kam aj'al laka min salati?" Wato ni ina yawaita salati gare ka, ina yawan lokuta na duk ina maka salati. Shin in aza maka nawa daga cikin lokuta na? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, "Ma shi'ta, duk abin da ka so lokacin da kace ka yi mini salati," ya ce duk ka yi. Qultu, "Rubu, rubu'i ne?" Yace, "In shi'ta, in ka yarda. Fa in zitta fa huwa khairul lak, in ka ƙara kuma yafi maka alheri." Sai nace, "Rabi rabi lokaci na duk salati?" Yake masa, "Eh, in ka yi haka yana da kyau, amma in ka ƙara ya fi maka alheri." Har ya kawo sulusaini, shi ma ya ce masa haka. To ya ce masa, "Manzo Allah, kyawun lamari dai duk lokaci na in sanya shi salati ga Annabi bayan farillu, bayan abin da Allah ya azami ne, duk lokutan da bani da wani abu daban a cikin su, to in ci gaba da yin salati gare ka." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya tabbatar da shi akan wannan mas'ala. Kuma ita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Hurairah ta ga mana cewa mu musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Sallu alayya, ku yi mini salati, fa innaha zakatun lakum," wato zakati, wato tsarki ne gare ku, kuma tsarkakewa ne gare ku, za ta tsarkake jiki daga duk abin da zai zama wato ba na tsarki ba, za ta tsarkake zantukan da kuke yi, ma'ana dai za ta tace duk dauɗan da yake cikin jikin mutum na rashin binsa dokokin Allah, duk Allah zai tace mutum daga gare su saboda albarkar salatin nan da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wato ya kamata mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutanen da ko ɗaya zai je wurin malamai ya yi karatu, sai ya dinga yin salati, "Allah ka nuna min malamin kirki da zan je yi karatu a gunsa." Har Allah ya kawo wato ilhami, wani sa wani sunan wani mutum a zuciyarsa ya je yi karatu kuma zai amfana. Haka malamai waɗanda suna tarbiyyantar da mutane game da sha'anin tsarkake zuciya da ake zuwa wurinsu, domin irin waɗannan malamai su ne malaman abin nan sufaye ko kuma malaman saliha, ana ce musu zuhadu. Imam Ahmad bin Hanbal ya rubuta littafi a kansu, Baihaqi ya rubuta littafi. To magabata na ƙwarai dai duka tun daga zamanin sahabai, cikin sahaban Annabi akwai Abu Zarri wanda an san shi, duk duniyan nan ka bashi ba zai ɗauki wani abu a cikinta ba, shi bai ɗauke ta wani abu ba, shi dai ya san in ya ci. Shi ne sai na Usman da ya ji labari shi a Sham yana wa'azi, ya ce a kamo shi, a kawo shi, don zai ɓata mutane, ba za su yi jihadi ba.
Su zauna sai su ke za su yi zuhudu, ba ruwansu da duniya, kafirai kuma sai su afka mana. Ku kawo shi, aka kawo shi, sai ya ajiye shi a Rabza, wani gari ne, akwai gona wanda annabi ya bashi wurin, ya ce to kaje ka zauna gurin ka, gonan nan naka ne, in za ka yi wa'azi ga matanka da 'ya'yanka da bayinka, to wannan ganin damanka. Aka sadu da shi wata rana yana tafiya, shi ya sa kaya na manya, bawan shi kuma yana ya sa masa kaya manya irin nashi, ba bambanci tsakanin bawa da shi mai gidansa. Suna tafiya kuma suna ɗauke da kayan abinci da aka karɓa daga Baitul Mali wurin Sayyidina Usman. Sahabai suka ce masa, Abu Zarri, wannan wane ne? Yace eh, dan uwana ne. Ba wane ba? Suka ce, ya ce musu eh, shi ne. Ba bawan ka ba? Yace to ya kasa masa kaya irin naka. Yace me zan yi masa? Annabi ya ce mana ikhwanukum khawalukum la tukallifuhum ma la yuti in kallaftum fa'inuhum at'imuhum mimma ta'kuluna wa zuwa ƙarshe. Ƴan uwanku ne, Allah ya mallakar da su, ya sa su hannunku. In kun ci, ku ciyar da su daga abin da kuke ci. In kun saka kaya jikinku, ku sa musu kaya irin naku. Ku riƙe su yadda kuna riƙe ƴaƴanku ko kuma kanku. To ya zan yi da shi? Haka zan riƙe shi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mini. Kun ga halayen wannan mutum, a ce ya yi laifi ne? A to saboda haka ire-iren su suna nan a cikin al'umma. Shi ma dai mutum aka ce idan ka tashi baka sami malamin da zai tsarkake ranka ba, to ka yi salati ga annabi. Ita malamin ka ne, ita salati ga annabi za ta kai ka wata rana ga abin da kake so. Kana nan kana to shine da a zamanin da aka ya wuce malamai in ka almajiri ya zo gunsu, farko ma abin da za su tambaye shi a rayuwarka tun da ka tashi wane, ya ce na'am, abubuwan da ka aikata akwai abin da ka manta, akwai abin da ka tuna, kana tuna da shi har yanzu, eh. Kuma abubuwan da kana yi akwai alheri akwai sharri a ciki, eh, akwai alheri akwai sharri. To farko abin da muke neman ka, abin da ka manta din ka roƙi Allah ya gafarta maka shi, ya fi sanin sa. Abin da ka sani din in akwai haƙƙin mutane a ciki, to ka yi ƙoƙari ka biya mutane haƙƙinsu. In kuma ba haƙƙin kowa a ciki, ka roƙi Allah ya gafarta maka. Abubuwan da ka yi su na alheri, ka gode wa Allah cewa ya da baka dace har ka aikata waɗannan abubuwa. Saboda haka dole ka yi abin da aka ce masa tuba. Zai fara tuba, ya tuba daga duk abubuwan da wato ya yi su na da. A ce masa kuma ka kudure cewa nan gaba ba za ka yi abin da Allah baya so ba. Kai dai ka yi, ka bar sauran, ka bar wa Allah. Shi Allah in yana son ka zai taimake ka. Sai ka ga kanka, kai kanka makaji abubuwan da dai za su kawo maka fushi wurin Allah. Kaga kamar dai a duniya kana da aboki ko masoyi wanda ba ka son fushinsa, da hankali ka za ka yi abin da zai ɓata mishi rai ne. To in girman Allah ta kai a zuciyarmu haka, ba za mu iya mu yi abin da Allah baya so ba. Saboda haka wato waɗannan malamai suna koya ma almajiransu reno irin wannan, sai a yi tuba. In tuban ta tabbata sai ke masa to yanzu kana ganin kanka ka tuba, kana jin daɗi, to ka yi tuba daga tuban ma. Wannan tuba da kai ita ma ka yi tuba gare ta. To in ya yi tuba nan sai ce masa to akwai abin da akwai marhalar da take gaban ka tafiya, wato akwai abin da yake gaban ka shine abin da ake ce masa miƙewa kan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka yi niyyar cewa ka miƙe akan as-sirat al-mustaqim wanda aka faɗa cikin sallah. Kullum kana roƙon Allah sau 18, kana son Allah ya shiryar da kai ko eh ihdina as-sirat al-mustaqim. Kana as-sirat al-mustaqim shine istiqama. Kana magana, eh ina magana. Kana aikace aikace, eh ina yi. Kana kudure kudure a ranka, eh. To wayannan duk ka yi ƙoƙari su dace da na annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda za ka tuna ya zama ya dace da abinda Allah da manzonsa su yarda da shi. Abinda kana aikata ya zama irin abinda shi yana aikatawa. Haka nan kuma halayenka na jikinka, ma'ana dai abinda za ka furta da abinda za ka aikata da halin da za ka kwatanta kanka da shi duk ya zama irin na annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan ka kama hanya kenan. Daga nan ka san da mai Allah zai saka maka? Zai saka maka da wani abu ake ce masa taqwa. Taqwa da muna karanta ta cikin Qur'ani tana nan da yawa ta zo, to sai a yi baka. To taqwan nan in ta zo akwai amfani da yawa da zaka samu ilimi. Wattaqullaha fattaqullaha yu'allimukum Wa yu'allimukumullah. In dai ka ji tsoron Allah, Allah sai baka ilimin da baka sani ba. Sai kana zaune kurum Allah ya baka hankali ka gane wasu abubuwan da baka taba sanin su. Takawan nan kuma ita za ta kawo maka wasu abubuwa. Bayan takawan ta tabbata, sai ka ga a samu ikhlasi, a samu kuma wato sadikanci. Sadikanci shine ka riƙe gaskiya, ba za ka yi ƙarya ba har abada, kuma ba za ka yi aiki saboda idon mutane ba har abada. Kana yin abubuwa tare da ikhlasi, ga taqwa, ga sidq, ga ikhlas. Sannan Allah Ubangiji sai ɗaukaka ka. Wannan shine matsayin imani. Matsayin tuba da muka faɗa na farko, tuba da istiqama da mun da duk waɗannan matsayi ne na Islam. Wannan kuma matsayi ne na iman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ka tsallake ka je wajen abin nan ihsani. Matsayin ihsani kuma a cikin wannan abu shi ma duka dai abin da Annabi ya faɗa da aka tambaye shi ke mai al-ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta Allah a bisa yaqini da kamar kana ganin sa. Da yake kai ba za ka iya ka gani shi ba, ka gan shi ba, to ka tabbatar shi yana ganin ka. To shine abin da ayar nan ta gaya mana, inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Duk abin da za ka yi, zaka Allah yana tare da kai. To idan wannan yaqini na ihsani ya tabbata a zuciyarka, me za ka samu? Za ka samu abin farko dai muraqaba, shine imanin cewa lalle lalle Allah yana tare da kai. Kai ka kudure a ranka duk abin da za ka yi, ka san fa Allah yana ganin ka. Cewa Allah yana ganin ka nan shine babban lamari a zuciyarka. Bayan haka za ka kai wani matsayin da sam sam kai hankalinka ma ba zai karɓa ba, shine mushahada. Wato mushahadan nan abu ne wanda yake ya fi ƙarfinmu, amma idan Allah ya so sai kai ga mutum, mutum zai manta ba da duk wani abun sabo, wani abun nan babu, zai zama mutumin nan tatacce kamar da zinari ko kuma dai wani abu wanda yake yana da kima, ba dauda, ba komai, ba komai tare da shi. Daga nan takawa ta tabbata, sai Allah ya baka ilimi, ya baka sani. Kuma ilimin ana nufin ilimi mai amfani, domin ilimi kanshi ka sani akwai wanda zai sa ka aljanna, to wani kuma ilimin sai kawo maka, ya jawo maka bala'i. Kamar dai mawaka a zamanin manzo, a zamanin na jahiliya da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga mutum ya faɗi abin da kalma ɗaya ya faɗe ta sai faɗi da ita a cikin azabar wutan jahannama. Sai na Umar ya ji wani mawaki yana faɗin wasu abubuwa, mutumin nan ya nemo shi don ya zartas masa da hukunci, don ya zagi wasu da zunubin da ba su aikata ba. Ya ce to wannan a musulunci akwai iqamatul hadd, akwai haddi a kansa, wato rajmu za a yi mishi. Ya gudu, ya je Abyssinia, ya je Sham, ya wuce Habasha, sai ya yi ridda, ya bar musulunci, ya mutu akan kuma wannan kafirci, ana ce masa al. Saboda haka lalle lalle wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ɗaukaka shi, saboda mu yawaita salati gare shi. Ya zo cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa, wanda ya rawaito shi shine Abdullahi bin Amr, yana cewa ana Muhammadun nabiyul ummi, ni ne Muhammadu annabi wanda bai taɓa yin karatu ba amma ya san karatu. Ya faɗi wannan kalma sau uku, ya ce wala nabiyya ba'di, kuma ba wani annabi bayana, ni ne ƙarshen annabawa. Utitu fawatihal kalimi, Allah Ubangiji ya bani kalmomin fara magana da kuma cikamakinsu, wa khawatimahu wa jawami'ahu. Allah ya bani fasaha, duk abin da zan faɗa ya cika dukkan ma'anonin da ake so a faɗa. Wa ullimtu, Allah Ubangiji ya sanar da ni, ko kuma alimtu kam khazanatan nari wa hamalatal arsh, na san yawan mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Ubangiji da kuma waɗanda suna riƙe da wutan jahannama. Ufitu wa ufiyat ummati, kuma ni Allah Ubangiji zai saka min da duk abin da na aikata. Haka nan al'umma ta Allah Ubangiji zai saka musu sakamako mai kyau kan duk abin da suka aikata. To abin da ya kamata ina nema da gare ku, fasma'u wa ati'u ma dumtu fikum, muddin ina cikin ku, ku ji duk abin da zan gaya muku, ku aikata shi. Fa iza zuhiba bi, idan tafi da ni kuwa, fa alaikum bi kitabillah, to ga na bar muku alqur'ani, ahillu halala, ku halasta abin da ya halatta da cikinsa, wa harrimu harama, kuma ku haramta abin da Allah Ubangiji ya haramta a ciki. To wannan hadisi haka ne, annabi ya ambaci alqur'ani, bai ambaci sunna ba. Amma cikin wani hadisi daban kuwa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ce, al'umma, jama'a, ku sani fa kada wato na samu ko yushiku, kusan nan sai in ga wani mutum cikin ku, kar na samu a cikin ku, wanda ya kusan nan zan samu a cikin ku wani yana kwance akan wato abin nan dardumansa. A ce masa manzo Allah ya ce ka zai ce a'a, mu dai Alqur'ani ya ishe mu, abin da muka samu a ciki da shi za mu yi aiki, ba ruwanmu da wani hadisi, ba ruwanmu da a'a, ni fa Allah ya bani Alqur'ani kuma ya bani irin shi hadisi. Saboda haka hadisi yana fassara Alqur'ani, a riƙe Qur'ani da sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Don haka da Allah ya ce ku yi sallah, sai ya yi shiru, bai bayyana mana filla filla lokuta, bai bayyana mana rukunan sallah, sai ya ce, wato ya ce annabi kai ka nuna musu, wannan ita ce sunna. Kaga an ce mana mu yi azumi, details na kaifiyar azumi annabi ne ya zo da ita. Mu yi sallah, detail din daga annabi ne muka samu. To da zakka, detail din daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ashe Alqur'ani da sunna ɗin nan ba sa rabuwa, tare suke. Kuma wannan Allah bai yi wa wani annabi ba sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine kadai wanda Allah ya hada zancen shi da wato zancen shi da zancen shi, ya bashi wannan daraja, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda haka wato ko da shike hadisin nan ya ce annabi ya yi mana wasiki mu riƙi Alƙur'ani, mu halatta abin da ya halatta, mu haramta abin da ya haramta, to ai sunnan ma haka take, tana nan tare da Alƙur'ani. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka nan kuma a cikin hajji ya ce musu su yi yadda shi ke yi. Da aka tambaye shi ya manzo ya hajji, to hajji nan in ba annabi ne ya kwatanta ma mutane ba za su sani ba. Yana gaba inda ake raka'a zai raka'a, inda ana tawafi yayi tawafi, inda yayi sa'ayi yayi sa'ayi. Bayan wannan duka ya gama, ya zo kuma ya yi sallama da Hajarul Aswad, sai ya kama tafiya, ya je kuma ya fita, ya je da su Mina, ga abin da aka yi a Mina, ya je Arafa, ga abin da aka yi lokacin da ya zo Muzdalifa, ga abin da ya yi, zuwa dai duk abubuwan nan duka an karɓo su ne wurin annabi, shi ya yi tukun aka yi. Babu wani abu wanda mutane sun kirkira daga gare su, daga haka kansu. Saboda haka sunna da Qur'ani suna nan, an samu wani lokaci, amma yanzu alhamdulillah duk duniyar musulmi sun koma kan sunna, ba wani kokonto. Amma a zamanin da su Muhammad Abdu da su Khidr Bek da makamantan sun shahara, sun bayyana, a lokacin ai ana ce sunna, a hadisi ba ruwanmu da hadisi, Qur'ani kurum za mu yi aiki da shi. Mutane da yawa sun mutu kan wannan kuduri wanda yake bashi da tushe, har suka zo sallah ma suka ce ai kai raka'a biyu shikenan. Tun ba sa bin sunna, ba sa bin hadisi, su san cewa azhar fudu, la'asar fudu, isha fudu, magriba uku, sallar safe biyu, a'a babu, raka'a biyun kai dai safiya da yamma shikenan, sauran lokuta ma an bari. Ana so a fada cikin wannan. Allah Ubangiji ya kawo sarki ya tsare musulmi daga wannan, wato daga barna.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To abin da ne muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani lokaci kuma ya ce sallu alayya, ku yi mini salati, salat fa inna salatakum alayya zakat, sallar da kuke mini tsarki ne gare ku, zakka ne gare ku, kuma ina neman ku roƙan min wasila. Wasila ɗin nan daraja ce a cikin aljanna, mutum ɗaya ne zai samu, kuma ina fata mutum ɗin nan in kasance ni ne. Shi ne idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi irin abin da shi ke faɗa. Wato ku faɗi, in ya ce Allah, ku ce Allahu har zuwa kai Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa tamma, in ƙarshe Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa tamma wa salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wad darajata ar-rafi'ata wa ba'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. To wannan sai mutum ya faɗa. To duk mutumin da ya faɗi wannan bayan shi mai kiran sallah ya yi kiran sallah, Allah Ubangiji haƙiƙa haƙiƙa zai ba shi ceton annabi gobe a lahira, kuma zai shiga aljanna, kuma duk abubuwan da ya yi ba daidai ba Allah zai yafe masa. Domin Allah Baya ramuwar gaya ga bayinsa, ba abin da zai cuce shi. Waɗannan abubuwa duka dai ana yi saboda wato ka samu shiga aljanna, ka samu darajoji. To Allah yana daga taskarsa yakan ɗauka yana baka. Ya zo wajen Rufayya bin Thabit al-Ansari, yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce: "Man salla ala Muhammad wa qala Allahumma anzilhu al-maq'ad al-muqarrab indaka yawm al-qiyamati wajabat lahu shafa'ati." Shafa'ata ta tabbata gare shi. Abdullahi ibn Hassan ya karɓa wurin uwarsa Fatima bintul Hussein, ta karɓa ita, shi Fatima bintul ta karɓa wato daga abin nan kakanta Fatimatu Zahra, yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ina jin sa in ya shiga masallaci, idza dakhala al-masjid, sai ce: "Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwab rahmatik." Manzo Allah yana ce: "Ya Allah, ka gafarta min zunubaina kuma ka buɗe min ƙofofin rahamarka," a lokacin da zai shiga masallaci. Tunda a masallaci babu kasuwanci, babu noma, babu cinikayya, ko ba haka ba? To rahama ita ce abin da ake nema a cikin masallaci. In ya zo ta ce, wa iza kharaja, in zai fita kuma sai ce salla ala Muhammad, sai ce: "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," sai ce: "Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwab fadlik." Ya Allah, ka gafarta min zunubina, sannan kuma ka buɗe min ƙofofin falalarka, arzikinka na kowane iri, kowane iri. Tunda na fita daga masallaci, to ina iya yin komai abin da mutane suna yi. Allah, ka sanya abin da nake ɗin nan akwai wato ribansa wanda za mu samu. A taƙaice dai, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yin ta a wurare da dama. Sannan daga cikin muhimmin abu, manzo Allah akwai wani hadisi ya ce: "Ku yi mini salati idan kun yi addu'a, ku yi mini salati a ciki," domin duk addu'an da za ka yi yana tsaye tsakanin sama da ƙasa, sai an haɗa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah, wato sai in an yi salati sai Allah ya karɓi wannan addu'a. Wato Ruzain ibn Muawiya shine ya rawaito wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake: "Addu'a'u mawqufun baina as-sama'i wal ardi." Addu'a ana tsayar da shi tsakanin sama da ƙasa. La yas'ad, baya kai al'arshu hatta yusalla alayya, har sai in an yi salati. Fala taj'aluni ka umratir rakib, wato kar dai ku raina ni. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ji Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya min wasu kalmomi, ina faɗa a faɗe su a cikin sallar witiri. In na yi sallar witiri, ƙarshe sai in karanta su: "Allahumma hdini fi man hadait." To wannan "hdini fi man hadait", Imam Shafi'i ya sanya shine qunut nasa, kamar yadda mu ma muna da qunut namu, ko ba haka ba? Aha. To shi Shafi'i ya ɗauka ta ita shi qunut nashi. Sayyidina Al-Hasan ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa shi akan ya karanta wannan addu'a a cikin witiri: "Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yuzillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait." To an ƙara a cikin wato riwayar Nasa'i, ya ƙara jumla na salati, dalilin da aka kawo shi nan, a sai ƙarshe sai ce: "Wa sallallahu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sai ya faɗi wannan addu'a shahararre ne kuma an san shi. To haka dai manzo Allah ya bayyana mana cewa yana daga cikin mafifitan kwanakin mu Juma'a. Ranar Juma'a, abin da za ka yi kamun ma ka je masallaci, ka yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya faɗa: "Inna min afdali ayyamikum yawm al-jumu'a, fihi khalaqa Allahu Adam wa fihi qubid." Wato Adam an halicce shi ranar Juma'a kuma ya mutu ranar Juma'a. Wa fihi nafkha, kuma cikin shi Allah Ubangiji zai sa mala'ika ya busa ƙaho. Wa fihi sa'qa, kuma shine fi a cikin Juma'a mutuwar mutane na tashin kiyama. Fa akthiru alayya min as-salati fi, ku yawaita salati gare ni a cikin wannan ranar. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, ina kabari na salatin da kuke duk Allah yana nuna mini, kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Ya gafarta ma wanda ya yi min salati. Haka yana ce mana, la taj'alu buyutakum quburan, kar ku mai da gidajenku kaburra. Aka tambaye ya za mu mai da gidajen mu kawai ba za ku yi salati ga annabi a cikin su ba. To ya kamata dai mu ci gaba da yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To, salati ga annabi dai tana da yawa, falalarta ma yana da yawa, mun ce za mu bi ta, za mu abin nan mu tafi, lokaci duk zai tafi. Innal ladzina yuzuna.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
To, a nan kaga Allah yake mu'minai su yi annabi salati. Wayannan da masu yaba wa annabi, masu yi masa salati da taslimi, masu bin shi, masu bin dokokin shi. Haka halin muminai. To sashe na biyu waɗanda su ba su shiga cikin wannan jerin waɗannan mutane ba, to su ne waɗanda suna ƙoƙarin yin abin da zai ɓata wa annabi rai. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, sani waɗanda suke aikata abubuwa waɗanda Allah da manzonsa ba sa son su. Ma'ana in kayi su ga wani mutum sai ce ka cuce shi, Allah dai ba a cutar da shi, don ba wanda ya isa ya cuci Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya kiyaye shi, ba za a cuce shi don Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas. Allah bai sanya mutane ne su zama sanadiyar mutuwarka ba, ba mutumin da zai iya kashe ka. Wannan an tabbatar masa kamar kamin ya bar duniya. Da yana sa masu gadi daga sahabai suna kwana a kofarsa. Haka, haka, haka. Da dadewa sai cikin dare ya fita ya same su. A, kuna zaune har yanzu? To, ai shi kenan na sallame ku, ku koma, Allah ya saukar mun da aya, ya ce ya kiyaye ni, ba abin da. To, kun ga yaƙini. In wani ne ya ce, to ga wannan wahayi ya zo haka, to wannan munafukai ya zan yi da su? Amma annabi, Allah da ya gama shi kenan ya tabbatar ce, ku koma gidajen ku duka. Sai suka koma gidajensu, ya zauna haka, kuma har ya bar duniya ba wanda ya isa ya yi mishi wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah Ubangiji ne ya kiyaye shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a nan sani waɗanda suna cutar da Allah da annabi, ma'ana suna aikata ayyukan saba wa Allah da annabi tare da ƙoƙarin wulaƙanta kalmar Allah. To Allah ya la'ance su duniya da lahira. Ya la'ance su menene, ya zage su? A'a, ba zagi ba. Wurin mu in mun ce an la'ance shi, an zage shi. Yaka ce wane kaza ka ai an la'ance shi. To Allah ba ya buƙatar wannan. La'antar Allah shine nisantar da mutum daga duk abin da ke nema ko abin da yana so duniya da lahira. Ya zama wulaƙantacce a gefe can, gashi nan komai ya bar shi, ba shi da ikon samun komai, ba shi da ikon riƙon komai. Fi dunya wal akhirah, wa adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya shirya musu azaba mai wulaƙantarwa gobe a lahira. Wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minat. Aha.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Wallazina yuzuna almu'minin. To, bayan Allah ya kiyaye haƙƙinsa da haƙƙin annabinsa, cewa duk mutumin da ya yi sharri, ya yi niyyar sharri, ya yi cuta ga Allah ko kuma addininsa da annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai wulaƙanta shi a rayuwar shi ta duniya, kuma zai shirya masa azaba mai ƙasƙantarwa gobe a lahira. Ko ba haka ba? To ai muminai ma maza da mata ba bar su baya ba. Allah yana ce, wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Waɗanda suke kwatanta Allah da manzonsa da abin da bai dace ba, shine ana ce musu waɗanda sun yi wa Allah cuta kuma waɗanda sun cutar da Allah, don sun cutar da bayin Allah. Wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minat, sani waɗanda suna kwatanta muminai maza da mata bighairi maktasabu, gabanin abin da suka aikata, wato suna dangana musu abin da ba su yi ba, su yi musu ƙarya, su yi musu ƙage, su yi musu zamba. To waɗannan faqad ihtamalu buhtanan
وإثما مبينا.
Wayannan haƙiƙa Allah Ubangiji ya aza musu wato nauyin zunubin yin ƙarya tsanan, wato ƙarya ƙarara, Wa ithman mubina, da kuma zunubi bayyananne. Ma'ana dai Allah Ubangiji ko su ma ya la'ance su kenan, ya aza musu wayannan abubuwa da ya ambata na azaba mai tsanani nan. Wato mutum kada ya faɗi abin da Allah baya so game da muminai. Duk abin da aka faɗa game da muminai cikin abin da Allah baya so, to lalle mutanen nan sun yi wa Allah laifi babba, kuma Allah Ubangiji zai kama su ya azabta su gobe a lahira. Wato shine Abu Hurairata ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke masa meye giba, me abin da ake ce masa giba? Wato mutum ya zagi ko kuma ya kama sunan dan uwan shi da wani aibi. Qala zikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da ran shi baya so, ba wai ka zage shi ba, kamar ana kiran shi da wani lakani, wani suna baya so, ko kuma ka ambace shi da abin da ran shi baya so, wani abu kankani wanda kai ka sani game da shi, ka bata ransa da shi. Wannan shine giba. Qila afara'aita in kana fi akhi ma aqul, to in dan uwana ɗin nan abin da nake faɗa ɗin nan akwai shi tare da shi fa, kace na ambace shi da abin da ran shi baya so, to kaddara abin da ran shi baya so ɗin nan siffansa ne, ya za a yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, in kana fi ma taqulu faqad irtabtahu, in wato abin da kana faɗa din yana jikinsa, to lalle giban da aka faɗin kayi masa, wannan shine giba. Wa in lam yakun fi ma taqulu faqad bahattahu, in kuma abin da ka faɗa ɗin nan babu a jikin shi, to kayi mishi buhtani. Buhtani ko shine wato tsananin ƙaryan da babu shi, ba shi da asali, babu irin shi. Saboda haka wato mutum bai kamata ya ambaci ɗan uwansa mumini sai dai alheri, sai da alheri, sai da kalma mai kyau. Allah zai taimake mu, Allah ya sa mu dai mu gama wannan azumi, wato da sauran azuman da Allah ya rubuta mana duka cikin lafiya kuma cikin alheri, cikin yardar Allah da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, akwai tambayoyi ko?
Akwai yan uwa da suka yi aiko tambayoyi. Na farko game da gashin mace. A rufe shi a shari'ar musulunci an sani cewa wajibi ne. To yanzu yanda mata suke ɗora kansu gashi na kanti su rufe kan a kai.
Baruka.
Eh, gashin nan to shi wannan buɗe shi ba komai ko ɗora a kai ma yana da aibi a shari'a?
To shi dai wannan gashi baruka ko kuma gashin kantuna da ka faɗa, shi mace tana iya rufe kanta da shi, amma fa akwai abin da annabi ya faɗa da hukunci zai taɓa shi, don annabi ya ce ittaqu mawadi'at tuhum, ku nisanci abin da zai kawo shubuha, duk abin da za a tuhume ka da shi ka nisance shi. Ma'ana wannan gashi wanda bai sani ba zai ce gashin ta ne, saboda haka bai halarta ta sa shi ta fita da shi ba. In ma ta sa shi, ba mu ce kar ta sa ba, in ta sa shi to ta sa shi, amma ta rufe shi da yanki yadda tana rufe kanta a bisa in ta fita da gashinta wanda Allah ya halittar mata. Ko an gane? Yawwa.
Hukuncin mace ta zama ta ita ce likitan namiji, ko kuma mace ta zama likitan namiji, ko kuma namiji zama likitan mace?
To, ba yi da kyau. Ba zan ce maka wani abu ba, amma ba a so, sai dai in cutar da za a yi magani shi ba a samu mace ta yi ba, cutar ta yi tsanani ba mai yin ta sai namiji ya yi wa mace sai yi. In kuma tsaya tsanani wajen mace ba a samu dokta mace ta yi mata ba, an samu namiji sai yi, amma tare da hurumin shari'a, a kiyaye shari'a, a rufe wanda duk dai abubuwa na fitina a rufe su a jikin ko namiji ko mace. Wannan dai shine abin da za a yi. Amma ba za mu ce haramun ne mace ta yi ta karanci magani ba ko abin nan ba, amma dai ana mata suna maza magani, amma da tsari. Wannan tsari dole a san shi kuma a bi shi, yadda dai ba za a fitar da al'auran mace a gaban namiji ba, ko kuma ko dokta ne. Ko an gane abin da nake nufi? Allah ya sa dai an gane manufa na.
Tambaya na ƙarshe shine, ko za a iya amfani da kuɗin zakka a gina masallaci?
To, a bisa tsari kuɗin zakka Allah ya raba shi da kansa, bai ba annabi ma daman ya raba shi ba, shi ya raba shi da kansa. Saboda haka kuɗin zakka ana ba masu shi, wato musakai, fakirai da waɗanda suna aikata ta zuwa ƙarshe, wato waɗanda an ambata cikin suratu Al-Bara'a, suratu Tauba. To waɗannan su ne masu zakka, ana ba su. To amma idan fakirai ɗin nan suna da wadata, kuma wurin an buƙaci a yi wurin sallah, babu kuma wani abu daban ba da kuɗin zakka, ana iya yin gina masallaci ko makaranta da shi. Sai dai a cikin dai halin wato kasancewar cewa ba wani. Saboda me? Saboda shi gina masallaci abu ne wanda yake wajibi ne akan mutanen anguwa ko mutanen gari. Saboda haka kowane mutum an abin tambaya ne game da gina masallaci, shi zai gina shi. Sai mu taru mu gina, in mutum guda bai ya kasa gina shi, mu yi taimakekeniya tsakaninmu mu gina masallaci. Wannan kuɗi kuma na zakka an fi so a raba shi ga masu shi. Amma in dai ya zama tilas ba a samun wani kuɗi daban, ko mutanen wurin suna buƙatar masallaci, kuma musulmi bai kamata zauna ba masallaci ba, to a yi sadaka da shi gare su saboda talaucinsu, ana iya gina musu masallaci da shi, amfaninsu na kansu da shi kuma su kuma su ɗauka. Wannan daidai ne. Amin, amin. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها. لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها.